Kenan idan ka tafi Kaduna, sai mu ji mutanen Gombe mazauna Kaduna, mutanen Bauchi mazauna Kaduna, mutanen Jalingo mazauna Kaduna, a nan Gombe kuma mutanen Kano mazauna Gombe. A mutanen Kano musulmi mazauna Gombe, garin musulmi, su haɗe kai da musulmin Gombe kawai su aiki tare. Babu buƙatar sai sun ware kansu akan su ne Kanawa mazauna Gombe. Babu wannan a musulunci. Babu Gombawa mazauna Kaduna, domin a Kaduna ga musulmi nan, su je su haɗu da musulmi. Saboda haka duk inda ka samu musulmi 'yan uwanka, to ka haɗu da su kawai ku yi aikin musulunci. Don haka jama'a, raya ƙabilanci yana daga abubuwan da suke tayarwa a wannan zamanin domin su raba kanmu, sannan kuma addinin musulunci da ruhi na addini ya wargaje a cikinmu. A ƙarƙashin wannan, wasu abubuwa da kuka ga sun fara faruwa tun 1970s yanzu suka taso sosai. Rana tsaka sai muka ji an ce za a yi bikin al'adu 1977 Festac. Aka zo aka tattaru, aka yi, kowa ya ta displayin al'adun shi. Akwai 'yan Afirka da dama da suka zo Najeriya akan wannan hidima ta al'adun Festac. Musulmi ne, amma ba su zo ƙasar da sunan musulmi ba, ba su kuma bayyana kansu da musulunci ba, al'ada suka zo suka raya. Wannan sharri ne. Sakamakon wannan sai yanke alaƙa ta musulunci da ke tsakanin ainihin musulmi imu imu. Mutanen Gombe, na san akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai waɗansu ƙabilu. Wallahi tun da ku musulmi ne ko, to sai dai a ambaci sunan ƙabila kawai don tarihi, amma ba dai a ambaci sunan ƙabila don a nuna wane ya fi wane asali ko kuma wane ya fi wane daraja ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.